Hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni.
Bidiyon bai fara daga farko ba, ya koma farko.
In kana da damar mallakan bom, mallake shi. In kana iya mallakan nukiliya, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman alsaji, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, to yanzu ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne. Ba sufi, ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba ƴan shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush, shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar yake yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria, su ne. In ka je Masar, da su ake gwagwarmaya. In ka je Saudiya, da su ake gwagwarmaya. In ka je Afghanistan, su ake gwagwarmaya. In ka je Chechnya, da su ake gwagwarmaya. In ka je India, duk ba su bai ko kadai. Ka je Enugu, akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba? Ka je Enugu, kai Plateau State, ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana, hana a ce ina fami waye famitin ɗinku. Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne. Ga wala ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka. Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma yana tare da kai makiyinka ne, ya zo ne dan ya rusa ka. To sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi da tuta tuta, bakin kana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bid'an, ɗan ɗari da kuɗin shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Ya ga na riga na shirya, ba ni kamar ya zama ni kadai nake a mota. Kun taɓa gana da wani? Wallahi ka gani da wani sai da ce rage min hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya wani ai da zama ni kadai nake tafiya ke da wani kadai. Kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki, in ya zo ba dan wuce su ba.
To, mun ji zatuttukansa.
To, yanzu dai ko a nan muka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alaikum warahmatullahi, muka ce wahabiya ne yan ta'addan duniya, ba wanda ya isa Musa mana dan rashin kunyansa, saboda ga shaida daga bakin su.
Amma.